To jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Malam Rufai ya shigo wajen parking ɗin motocin da ke jami'a. Ya shigar da motarsa daidai inda ya saba ajiyewa kullum. Ya fara tattaro takardunsa da sauran kayan aikinsa. Zai fito kenan sai ga wata mota ta faka a gefen motarsa. Da hangowarsa sai ya ga wannan yarinyar da ya daɗe yana kwaɗayin kayan daɗinta, wato Amina. Saboda ya daɗe yana son dakan kayan daɗin Amina. Amma yarinyar ya kula cewa ko 'yan ajinsu ba ta fiye kulawa ba, haka zalika kuma ba ruwanta da malamai. A binciken da ya yi, ya gano cewa bata da wani ƙoƙari a karatu. Amma akwai wani yaro da take mannewa shi, wannan yaron shi ke koya mata karatu kuma yake ɓata satar amsa idan ana jarabawa. Malam Rufai ya daɗe sosai yana marmarin kayan daɗin Amina. Ga shi dai shi ma duk da cewa shekaru sun fara nisa, amma ba za a kira shi mummuna ba. Kuma a cikin 'yan mata da yake koyawa darasi, daidai ne bai ci ba yana da mai kawo masa, saboda akwai wani shegen ɗalibinsa Bobo. Shi Bobo ya kasance babban yaron Malam Rufai. Idan har malam na son ya daki wata yarinya, to kawai zai nuna Bobo ita. Shi kuma Bobo zai haɗa komai, illa dai kawai ya kawo masa ita har gida. To amma a ɓangaren Amina har Bobo ya gagara shawo kanta. Malam dai yana ganin cewa a wannan karon sai ya fito ya yi farauta da kanshi, tun da gashi su kawo ƙarshe makaranta har za su fita bai daki kayan daɗinta ba. Jarabawar ƙarshe suke rubutawa ta barin jami'a. Yana cikin tunani-tunani na sai ga ta ta fito daga cikin motarta. Malam Rufai ya kura mata idanu kur yana haɗiye yawu. Amina tana sanye da doguwar riga baƙa irin wadda ake ɗorawa a kan kaya, wato after dress. Doguwar rigar ta sha aiki sosai, gashi an mata shaf, an matse ta daga sama, daga ƙasa kuma an sa shigar da ƙugunta. Gashi sun kumbura suna sassaye kamar kullum ba sa kwanciya. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke rikitar da mutane a game da ita. Ƙugunta kuwa kamar yadda yake da faɗi, haka wannan riga ta fito da shi yadda ya kamata, ga ƙafarta kuma sanye take da rufaffen takalmi. Tana fitowa ta ɗauki jakarta ta rufe motarsa ta nufi ajinsu. Malam Rufai ya yi zaune a cikin motarsa ya kasa fitowa. Kayan daɗin shi ta yi wani zanƙal-zanƙal, ta taɓa kayan daɗin shi domin ya ji ko akwai alama za ta kwanta, saboda ya lallaɓa shiga ofis. Amma ta ce ina, sai na daki kayan daɗi zan kwanta. Malam ya ɗauki jakarsa ya tafi a dudduƙe ya lallaɓa ya shiga ofis. Yana shiga ya duba aikin da yake da shi, ya ga yana da aji yanzun nan. Turƙa shi, cewar Malam Rufai. Ya duba ya ga kayan daɗinsa ta yi gwafa ta yi soro. Ko irin saukan nan ba ta yi ba, balle ma ya sa ran za ta kwanta ta shiga aji. Gashi an ga motarsa yanzun nan ɗalibai za su fara leƙowa domin kiransa. Ya fara tunanin ina mafitarsa. Ya tuna ɗaya daga cikin ɗalibansa mai suna Dija ta faɗi test ɗin da ya masu, kuma ta zo jiya har ofis ɗinsa tana roƙon shi ya taimake ta domin ta ci jarabawarsa. Domin in ta faɗi ba za ta samu damar gama makarantar yanzu ba kenan. Malam ya ɗauki wayarsa ya kira lambar Dija. Kara biyu ta yi ta ɗauka. Dija ta ce, "Hello malam." Malam ya ce, "Dija, kina ina ne?" Dija ta ce, "Malam, ina hanyar shiga aji ne." Malam ya ce, "Ki zo ofishina yanzu in kina son cin jaraba." Dija ta ce, "An gama malam, da me zan taho maka?" Malam ya ce, "Ke kanki za ki kawo min kawai." Daga nan ya kashe wayarsa. Cikin 'yan sakanni kuwa sai ga Dija ta shigo ofis da saurinta. Tana shigowa ta zauna a kujerar da ke kallon malam. Sai ya tashi ya je ya sa mukulli a ƙofar ofishin ya kulle. Dija ta saki baki sokoko domin ta ga kayan daɗin malam ta yi tozo. Kuma sai ta ga malam ya rufe ƙofa da makulli, sai kawai ta zuba masa na mujiya. Ya dawo kanta, idanuwansa duk sun yi ja, ga kayan daɗinsa ta yi wani sangal-sangal. Ya ce, "Kin fi kowa sanin abin da nake buƙata." Sai Dija ta yi murmushi ta ce, "In dai wannan ne ai ta kwana a gidan sauƙi." Malam Rufai kuwa ya ce, "Kin cinye jarabawanki na ƙarshe ma." Haba nan fa Dija ta buɗe malam.
Malam ya kwashi ruwan ganimanta.
Su kwaso kif kif fat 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 wash. Wayyo kayan daɗi, haka Dija take faɗa yayin da Malam Rufai ke cigaba da tura mata kayan daɗi. Ita ma ji take jagwal jagwal cambal cambal tara masa kayan daɗi. Sannan ya fara mata kubut kubut yana ɗan cambal cambal yana daɗi ya rikirkitar da shi. Tunanin malam ya soma sambatu yana kiran sunan Dija.
Yayin da ita ma bata san inda kanta yake ba, domin ruwan kayan daɗinta ya kwashe ta har zuwa sararin samaniya. Daɗin nan fa suka soma gurnani suna hushaka suna feshin ruwa. Ya nufi aji domin yin darasi. Haba Malam Rufai bai gama darasi ya ƙara yin tozali da wannan yarinya wadda yake mafarkin kayan daɗin ta Amina. Kenan nan ma hankalinsa ya ƙara tashi domin muryarsa ta fara sarƙaƙewa aka ya bawa 'yan aji haƙuri ya fito ya ce Bobo ya same shi a ofis. Bayan malam ya koma ofis sai ga Bobo ya ce, Bobo, ka san dai cewa a makarantar nan ba abin da bana yi maka, amma ni kuma na sa ka aiki ka kasa, to daga yau zan janye tallafina kanka. Bobo ya ce, Malam, ai ba yi aka ba, yanzu me kake so a yi malam? Ya ce ko halin kaka ina son kayan daɗin Amina, ko mai zai faru ya faru kawai. Bobo ya yi shiru sai kuma ya murmushi ya ce, Malam, ai an gama, abin da nake so kawai ka je tsohuwar sakatariyar da ke makarantar nan zan kawo maka ita. Nan aka suka rabu. Kamar yadda Bobo ya alkawari sai da ya san yadda ya sa Amina ta sha wani lemu ɗaya kai mata bacci ya ɗebe ta. Haka shi da Gayu suka kawo ta tsohuwar sakatariya wajen Malam Rufai suka fice suka bashi waje nan da nan kamar ana jansa yana mata gwazo fapat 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 sai da ya kawo ya ƙara kawowa ya rabu da ita ya bar ta a wajen.